Ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin, wato cikin abin da kake da shi. Bukatanka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya yi. Asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne kawai ta yi wannan ruwan ba Allah ba. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ma Allah Maɗaukakin sarki da ya ba mu damar haɗuwa a wannan shiri namu mai albarka mai suna Ta'al Nu'minu Sa'a, shirin da muke tattaunawa akan matsalolin imani, inda muke duba ayyuka waɗanda suke ayyuka ne na imani, waɗanda in mun yi riƙo da su za su ƙara mana imani. Idan mun yi riƙo da su, mun yi aiki da su, za su ƙara mana imani. A shirinmu da ya gabata mun yi magana akan abin da ya shafi jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki. Mun yi magana akan jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki bayan mun gama magana akan son Allah Maɗaukakin sarki. To daman su uku ne suke tafiya tare, wato son Allah Maɗaukakin sarki da kuma jin tsoronsa da kuma fatan rahamarsa. To yau insha Allahu za mu ɗauki na ukun, wato shine wannan fatan rahamansa, wato shine arraja, fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, raja'u rahmatillah. Bawa wajibi ne ya zama yana fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, kamar yadda muka gabatar wato a shirinmu da ya gabata cewa waɗannan guda uku su ne wato rukunnan, su ne rukunnan ibada. Na farko son Allah Maɗaukakin sarki, na biyu jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, na uku kuma shine wato fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Haƙiƙa Allah Maɗaukakin sarki ya wajabta mana wato fatan rahamarsa a cikin littafinsa mai girma. Akwai nassoshi da dama da suka zo suna magana akan wannan aiki da Allah Maɗaukakin sarki ya nemi bayi su aikata, shine arraja. Arraja aiki ne na imani, kuma yana daga cikin ayyuka na zuciya wanda a zuciya ake yin sa. Wajibi ne bawa ya zama yarjullaha waddar al-akhirah, ya zama yana tsammani, yana fatan samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki, yana kuma fatan dacewa a lahira. Wajibi ne Allah Maɗaukakin sarki cikin ayoyi da dama a cikin Alƙur'ani ya yi magana akan wato wannan aiki mai girma wanda yake wato ɗaya ne daga cikin rukunai na ibada, kuma babban aiki daga cikin ayyukan imani. Daga ciki Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ula'ika alladhina yad'una yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrabu wa yarjuna rahmatahu wa yakhafuna azaba. Allah Maɗaukakin sarki yana bayanin wasu bayansa waɗanda wasu suka riƙe suke neman wato wasila zuwa gare su. To sai Allah Maɗaukakin sarki cewa su ne su ɗin ma ai waɗannan wanda ake kira ɗin ake roƙon su ma yabtaghuna ila rabbihimul wasilata ayyuhum aqrab, su ma kansu suna neman tsani zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, suna ƙoƙarin aikata ayyuka na alheri domin neman kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Wa yarjuna rahmatahu, kuma suna fatan samun rahmar Allah Maɗaukakin sarki. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna tsoron azaban Allah Maɗaukakin sarki. Cikin wannan Sai Allah Maɗaukakin sarki yake yabon waɗannan bayin nasa da cewa suna da raja'i, suna fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Bawa babu yadda za a yi bawa ya zama ya wadata daga Allah Maɗaukakin sarki. Wajibi ne bawa ya zama yana neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana tsammaninta, yana fatan samunta. Domin ma'anar arraja shine tsammanin rahamar Allah. Shine Allah ne yake cewa wa yarjuna rahmatahu, sa'an nan kuma ya khafuna azabahu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa su biyu. Dama haka ake so bawa ya zama yana halin, wato yana tsammanin rahama a wurin Allah Maɗaukakin sarki, sa'an nan kuma ya zama kuma ta gefe guda kuma yana jin tsoron azaban Allah Maɗaukakin sarki. Ba a so bawa ya zama wato wanda yake ya mai wanda ya sakankance. Sakankancewa wannan hali ne da ɗabi'a ne irin na munafukai. Munafukai su ne suke sakankancewa. Amma shi mu'mini kullum shi yana halin samun tsammanin rahmar Allah da kuma jin tsoron azaban Allah Maɗaukakin sarki, baya amince ma kansa. Don haka cikin wannan aya ɗin sai Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa waɗannan abubuwa guda uku gaba ɗaya, waɗanda su ne wato rukunin ibada kamar yadda muka faɗa a baya. Tunda a cikin ayan Allah Maɗaukakin sarki ya yi mana isharar da cewa waɗannan bayin nasa suna neman kusaci zuwa ga Allah. Allah yake cewa yabtaguna ila rabbihimul wasila ayyuhum aqrabu, suna neman wasila suna don samu kusaci zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki. To wannan yana nuna mahabba, yana nuna soyayya ga Allah Maɗaukakin sarki. Sa'an nan wa yarjuna rahmatahu, sa'an nan kuma suna tsammani, suna fatan rahamar Allah, suna fatan samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Wa yakhafuna azabahu, kuma suna jin tsoron azaban Allah Maɗaukakin sarki. To waɗannan su ne maƙam, waɗannan su ne wato maƙamai guda uku na imani. Bawa ya zama yana son Allah Maɗaukakin sarki, yana kuma jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana jin tsoron azabansa, sa'an nan kuma yana fatan rahamarsa. Baya ɗebe tsammani daga rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Bawa kar ya zama mai ɗebe tsammani daga rahamar Allah. Kullum ka zama kana da kwaɗayi, kana da buƙata a wurin Allah, kana fatan rahamar Allah, kana kyauta da zato ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan shine raja'i. Don haka sai ya zama gaba ɗaya maƙam na imani, wato abubuwan da aka gina imani a kai, to akan waɗannan abubuwa guda uku ne. Wato shine son Allah Maɗaukakin sarki, da kuma fatan rahamarsa, da kuma jin tsoron azabarsa. Duk lokacin da bawa ya zama tsakanin waɗannan abubuwa guda uku, to zai zama kullum yana ƙoƙarin komawa zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yana ƙoƙarin yin aiki da ɗa'an Allah Maɗaukakin sarki. Saboda duk mutumin da ya zama yana son Allah Maɗaukakin sarki, to kullum burinsa shine mi ya yi biyayya ma masoyinsa. Saboda kwata-kwata shi masoyi burinsa shine kullum kar ya saba wa masoyinsa. Kamar yadda wani yake cewa ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu hadha la'amruka fil qiyasi shani'u law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'u. Mun faɗa da kuma ayan da muka karanta a baya, cewa ayan da ke gwada cewa mi qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Don haka soyayya abin da yake hukunta shine da'a da biyayya, da'a da biyayya. Sa'an nan kuma duk mai fatan rahamar Allah wanda yake da raja'i, to kullum burinsa ya samu yardan Allah Maɗaukakin sarki, ya samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki, ya samu gafaran Allah Maɗaukakin sarki, ya samu kyakkyawan sakamako da Allah Maɗaukakin sarki ya tanadi a lahira ma bayansa na ƙwarai. Don haka sai ya zama mi kullum burinsa mi bari ya yi ayyuka na da'a, bari ya yi ayyuka na alkhairi, bari ya yi ayyuka na imani. Domin ya za a iya ƙara imaninsa, ya ta ayyukan imani, imaninsa ya cika ta yadda zai samu ya samu rahamar Allah Maɗaukakin sarki, ya samu rahama da tsira ranar tashin alkiyama.
To haka kuma in kuma ya zama yana jin tsoron azaban Allah Maɗaukakin sarki, to sai ya zama wannan shi zai sa shi mai ya zama kullum yana nisantan wato abubuwan da Allah Maɗaukakin sarki ya hana, domin yana jin tsoron azabar Allah Maɗaukakin sarki, kar ya je ya aikata wannan aikin Allah ya azabtar da shi. Sa'annan kuma za ka kullum ya zama zai riƙe da'a, ayyukan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, saboda me? Don kare ki yin da'a ma Allah Maɗaukakin sarki Allah ya azabtar da shi. To don haka waɗannan su ne maqamat na imani da su imani yake tsayuwa. Shine bawa ya zama yana son Allah Maɗaukakin sarki, yana fatan rahamarsa, sa'an nan kuma yana jin tsoron azabansa. Wani waje kuma duk Allah Maɗaukakin sarki ke cewa man kana yarju liqa Allah fa inna ajalallahi la'at. Lallai duk wanda yake fatan haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki, to lallai ajalin zai zo shi, lallai ajalin lokacin mai zuwa ne. Akwai ajali na haɗuwa da Allah Maɗaukakin sarki. Don haka kullum bayan Allah su burinsu shine su haɗu da Ubangiji, su haɗu da masoyinsu Allah Maɗaukakin sarki, su haɗu da shi. Kuma sa'an nan da yake sun kasance suna halin fatan rahama a wurinsa, suna fatan su haɗu da shi domin su samu abin da ya musu alkawari na rahama da ni'imomi da ayyuka da sakamako, kyakkyawan sakamako akan ayyukansu. Wani waje kuma Allah yake cewa faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Allah madaukakin sarki yake cewa duk wanda yake fatan haɗuwa da ubangijinsa, to falyamal amalan salihan, yayi kyakkyawan aiki, wala yushrik bi ibadati rabbih ahada, kuma kar ya da yayi shirka a bautan ubangijinsa, kar ya haɗa wani a cikin bautan ubangijinsa. Wannan ayan abin da take nuna mana shine me? Ashe kenan lallai duk wanda yake da raja'i, yake raja'in rahama, yake tsammanin rahama a wurin Allah, yake fatan samun rahamar Allah madaukakin sarki, to zaka same shi kullum yana ƙoƙarin ɗa'a ma Allah ne madaukakin sarki. Ba zai yiwu kana tsammani, kana fatan ka haɗu da Ubangijinka, sa'an nan kuma ya zama kana saba masa ba. Ba zai yiwu ba. Saboda me? Zai zama idan kana wannan, zai zama kenan ai in ka haɗu da shi ɗin, to fa za ka haɗu da fushinsa ne, za ka haɗu da azabarsa ce. To amma da yake idan kana fatan ka haɗu da shi, to kana fatan ka samu rahama ne a wurinsa, kana fatan ka samu rahama ne a wurinsa. Don haka sai ya zama wajibi ne ka kyautata ayyukanka. Shine Allah yake cewa falyamal amalan salihan wala yushrik bi ibadati rabbih ahada. Yayi kyakkyawan aiki kuma kar yayi shirka ma Allah madaukakin sarki. Ma'ana kar yayi riya cikin ayyukan nasan nan na ƙwarai. Al'amalu salih shine aikin da ya dace da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Cewa dai wala yushrik bi ibadati rabbih ahada shine ma'ana ya zama akwai ikhlasi cikin aikin nasa, ya zama babu shirka, ya zama babu riya, babu sum'a, neman suna ko kuma dan aji ayaba. To wannan duk wanda yake neman haɗuwa da ubangijinsa, to don haka ga wajibi ne a kansa ya yi da'a ma Allah madaukakin sarki, ya bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ikhlasi cikin dukkanin ayyukansa. A wata ayan kuma Allah madaukakin sarki yake cewa ulaika yarjuna rahmatallah, ulaika yarjuna rahmatallah wallahu ghafurur rahim. Allah yana yabon wasu bayan sai yake cewa waɗannan su ne masu fatan ubangijin, su ne masu fatan rahamar Ubangiji, rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Kuma Allah Maɗaukakin sarki mai gafara ne kuma mai rahama ne, ma'ana zai yi musu rahama, zai gafarta musu. Ya zo cikin hadisi, hadisin da al'imamu Muslim ya rawaito shi daga Jabir ɗan Abdullahi, Allah yarda da shi, yake cewa na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa lallai kar ɗayan ku ya dai mutu face yana kyauta da zato ga ubangijinsa. Mutum ya rinka fatan rahamar Allah, yana kyauta da zato ga ubangijinsa, ya zama kullum yana tsammanin rahamar Allah ne da alkhairi. Don haka nan cikin wannan ayan ko cikin wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ladabtar da mu ne, Yana koya mana cewa lallai wajibi ne mu zama mu yi aiki da sifar raja'i, mu yi aiki da wannan aiki mai girma daga cikin ayyuka na imani, wato shine aikin raja'i. Mu zama masu kwaɗayin rahamar Allah, mu zama masu kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki. Kullum mu yi zaton cewa Allah zai gafarta mana, muna fatan Allah, fatan gafaransa da fatan rahamarsa. Shine manzo Allah yake cewa la yamutanna ahadukum illa wa huwa yuhsinu dhanna bi rabbih. A wani hadisin kuma manzo Allah sai yake cewa Allah Maɗaukakin sarki ke cewa ana inda dhanni abdi bi falyadhunna bi ma sha'a. Allah Maɗaukakin sarki ke cewa cikin hadithul qudusi cewa ni ina nan ne a inda bawana yake zatona. Idan kana tsammanin rahamar Allah Maɗaukakin sarki, to insha Allah za ka samu wannan rahama ɗin. In dai kana kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki, to insha Allah za ka samu wannan abin da kake kyautata zatonsa a wurin Allah Maɗaukakin sarki. To sai ya ce falyadhunna bi ma sha'a. Don haka yayi zaton da ya ga dama game da ni, yayi zaton da ya ga dama da ni. Don haka kullum bawa ya zama to mai kyakkyawan zato, mai yin kyakkyawan zato ga ubangijinsa, mai kyautata zatonsa ga Allah Maɗaukakin sarki. Domin Allah Maɗaukakin sarki yana nan a wajen, wato wajen duk inda wajen zaton bawa. Lallai shi raja'i, fatan rahama da tsammanin rahamar Allah Maɗaukakin sarki, abu ne da yake jan hankalin bayan Allah mu'minai zuwa ga ayyuka na alkhairi da zuwa ga wato da'a ma Allah Maɗaukakin sarki a halin tafiyansu zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki da wato zuwa lahira. Domin bawa a halin rayuwar nan, rayuwar duniya, kamar yana kan hanya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, yana kan hanya ne zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana kan hanya ne zuwa ga lahira. To don haka bawa ya zama wato yana raja'i, yana jan hankalin bawa, yana ƙarfafa bawa gwiwa zuwa ga ya in yana kyautata zato. Duk bawa idan ya zama yana kyautata zato ga Allah Maɗaukakin sarki, to kullum zai ji yana fatan haɗuwa da Ubangiji, yana fatan tafiya lahira. Saboda me? Kullum yana fatan Allah ya masa rahama. Don haka kamar wato wannan raja'i kamar falala ne, kamar bayani ne, kamar yin bushara ne da falala da Allah Maɗaukakin sarki ya yi ma, wato da ya tanadar ma bayansa mu'minai. To amma kuma in an ce raja'i, in an ce fata da tsammanin rahama a wurin Allah Maɗaukakin sarki, ya sha bamban da buri, buri wanda babu aiki a cikinsa. Bambancinsu shine shi raja'i, wato mutum yana tsammanin rahamar Allah Maɗaukakin sarki kuma yana yin aiki ɗin, yana yin aikin samun rahama ɗin. Mutum yana fatan gafaran Allah Maɗaukakin sarki yana kuma yin aikin. Don haka akwai bambanci tsakanin wato raja'i, tsammanin rahamar Allah Maɗaukakin sarki da fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, da kuma buri, ma'ana buri da wanda babu aiki a ciki. Lallai shi raja'i wato ana yin sa ne tare da aiki. Mutum yana fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki kuma yana yin aikin samun rahama ɗin, yana neman gafaran Allah Maɗaukakin sarki, yana fatan samun gafaran Allah Maɗaukakin sarki, yana aikin gafara ɗin, aikin neman gafara ɗin, yana nisantan abubuwa da Allah Maɗaukakin sarki ya yi hani akai, yana bauta da biyayya da ayyukan alkhairi. Don haka wannan shine mai raja'i. Amma ba shi kuma mai tamanni, mai buri, kawai shi yana zaune yana cikin saba ma Allah, amma kuma yana cewa yana fatan Allah zai iya gafarta masa. Baya yin wani ƙoƙari don neman samun wannan gafara din, baya yin wani ƙoƙari don neman samun rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Yana fatan samun aljanna amma ko baya yin aikin aljanna. To lallai wannan sai dai mu kira shi mai buri kawai. Buri yake yi amma bai kama hanya ba, bai kama hanyar samun rahama ba. Amma mutumin da shi yasa sai ya zama raja'i wannan sifa ce mai kyau, aiki ne Mai kyau, domin sifa ce ta mu'mini, aiki ne na imani, domin wato mutum yana neman rahamar Allah ne maɗaukakin sarki, yana tsammaninta, yana fatan Allah ya masa rahama, yana kyautata zato ga ubangijinsa, amma kuma yana aiki, wanda hakan ma yana ma ƙara sa shi ya yi aikin alkhairi ne, ya nisanci mummunan aiki, ya nisanci ayyukan da Allah maɗaukakin sarki ya hani a kai ya haramta. Saɓanin shi wancan, misalinsu shine kamar mutum ne ya zama yana zaune ba shi da gona, amma sai ya yi fatan cewa yana fatan ya samu amfanin gona, ya samu abinci a gonansa, shuka ya fito, ya yi abinan a gonansa. Alhali ba shi da gonan, bai je ya noma ba, bai je ya yi komai ba. Wannan sai a ce buri kawai yake. Wannan yana buri ne kawai, amma ba shi da niyya. Amma ya sha bamban da mutumin da yana fatan ya samu amfanin gona, ya samu albarkatun ƙasa, sa'an nan yana da noma, yana da gonar, sa'an nan ya je ya nome wannan gona ɗin, sa'an nan ya je ya yi shuka, sa'an nan lokacin an riga da an yi ruwa, to kuma sai ya tsaya yana fatan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya fitar da wannan tsiron har ya yi amfani. Sa'an nan ya nome, ya yi komai. To wannan fa shine mai raja'i kenan, mana mai fata, mai nema, ya nema kuma yana fatan ya samu, yana kan nema. Saɓanin wancan, bai yi komai ba, bai nema ba, amma kuma yana burin ya samu amfani ɗin. To lallai irin wancan sai ya zama wancan lallai wato ruɗan kansa kawai yake yi, yana ruɗin kansa ne kawai. Amma wanda yake fatan samun rahama da aljanna a wurin Allah, da gafara a wurin Allah Maɗaukakin sarki, kuma yana ayyukan ibada, yana da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana nisanta abubuwan da ya hani a kai, to wannan shine wanda yake da raja'i. Shi yasa malamai magabata suka yi ta bayanin wato alamomin shi wannan raja'i ɗin. Daga cikinsu Alkarmani yake cewa alamatu sihhatir raja husnul ta'a, alaman cewa raja'in da mutum yake ma Allah Maɗaukakin sarki ingantacce ne shine a ga yana da husnul ta'a, a ga yana da kyakkyawan da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, a ga yana biyayya ma Allah Maɗaukakin sarki. Amma a ga mutum baya biyayya ma Allah Maɗaukakin sarki amma a ce kuma yana fatan aljanna, don sau da yawa zaka ga akwai irin waɗannan mutane ɗin. Sai ka ga mutum yana aikata sabo, amma sai ka ji ya ce yana fatan Allah ya shirya da shi, amma baya yin wani abu na ya nemi ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, na ya nemi ya fita daga cikin wannan aiki da yake na sabo, ba ruwansa, ya tamada yana ma ci gaba ne akan wannan aiki din, amma kuma a hakan yana rai cewa yana neman rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Lallai wannan lallai ba daidai ba ne, kuskure ne. Shi yasa malamai suka kasa wato masu raja'i kashi uku. Suka kasa masu raja'i kashi uku. Akwai na farko da na biyu, su waɗannan su raja'insu mai kyau ne, ingantacce ne. Shine mutumin da yake aikata ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki a bisa hasken Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana bisa ilimi, kuma yana fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki. Yana ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana ɗa'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana ayyuka na ɗa'a, kuma yana fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, yana fatan Allah ya karɓa masa. Don haka wannan yana fatan Allah ya bashi sakamako akan wannan aiki ɗin. Akwai kuma mutumin da ya yi aikin saɓo, ya yi aikin zunubi, sa'an nan kuma ya tuba. Da ya tuba, to sa'an nan kuma yana fatan Allah ya yi masa gafara, Allah ya yafe masa. Bayan ya yi zunubi fa ya zo ya tuba, to sai yake fatan Allah ya gafarta masa, Allah ya masa gafara. To lallai wannan shi ma raja'insa shi ma raja'i ne mai kyau, raja'i ne mai kyau, saboda mi ya yi aiki, wato shine tuban nan da ya yi. To wa'annan lallai raja'insu mai kyau ne. Amma akwai kuma na ukun wanda shi kam gaba ɗaya da ya duba, wato shine wanda shi kawai ya ci gaba wajen saba ma Allah ne, yana ta mummunan aiki, baya ƙoƙari wajen da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, baya ƙoƙari wajen tuba daga ayyukansa na zunubi, amma kuma wai a hakan yana fatan Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama. To lallai wannan Yana ruɗan kansa ne, kuma wannan kawai buri yake yi, kuma wannan raja'insa kawai raja'in da yake raja'i ne na ƙarya, ba da gaske yake ba. Don da da gaske yake yi, da ya kama hanyar tuba, da ya tuba ma Allah, sa'an nan kuma sai ya fatan gafaransa. To don haka lallai wajibi ne bawa ya zama yana raja'i ma Allah Maɗaukakin sarki ta hanyar yana aikin da'a ma Allah Maɗaukakin sarki, yana neman Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan, yana kuma fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓi wannan aikin da'a. Sa'an nan kuma idan ya yi laifi ma Allah ya aikin zunubi, to ya sauri ya tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, ya koma zuwa ga Allah Maɗaukakin sarki, kuma sa'an nan ya yi fatan Allah ya karɓi tubansa, Allah ya masa gafara, Allah ya karɓi tubansa ya masa gafara. Wannan shine. Don haka shi yasa sai ya zama to da wannan idan mutum ya haɗa wa'annan abubuwa guda biyu, arraja'u da alkhawf, yana aikin alheri yana fatan rahamar Allah Maɗaukakin sarki, kuma ta ɓangare guda kuma yana jin tsoron Allah Maɗaukakin sarki, yana jin tsoron karfa yayi kuma Allah bai karɓi aikin ba. To wajibi ne bawa ya zama yana tafiya a tsakanin wannan. Shi yasa wato magabata suke kamanta raja'i da khaufi wato kamar tsuntsu ne wanda yake da fuka-fiki guda biyu. In yana tafiya da fuka-fiki guda biyun nan, idan ɗaya ya tawaya, fuffuke ɗaya ya tawaya, to lallai tafiyar tasan za ta zama tafiya ce wacce wato ba daidai ba. Sa'an nan idan kuma ya rasa su duka biyu, fuka-fukin nasu duka biyu, to kaga nan kuma wato zai iya faɗa ma zuwa cikin halaka. To don haka bawa idan ya zama kawai yana bauta ma Allah da raja'i ne kawai, babu khauf, to lallai zai zama tafiyarsa ba ta yi daidai ba. In kuma kawai ya zama da khauf ne kawai babu raja'i, shi ma tafiyarsa ba ta daidai ba. In kuma duka ma babu biyu, to lallai yana kan hanyar halaka ne. Don haka abin da ya zama wajibi a kanmu shine mu zama mun bauta ma Allah Maɗaukakin sarki muna masu raja'i gare shi, wato muna bauta masa, muna yi masa da'a, muna fatan rahamarsa da fatan karɓan aikin, muna kuma fatan samun sakamako a wurinsa. Sa'annan in mun yi masa laifi, mun yi zunubi, sa'an nan mu tuba zuwa gare shi, mu koma zuwa gare shi, muna kuma masu raja'i, masu fatan samun gafaransa da samun rahamansa da kuma karɓan wannan tuba ɗin. To da wannan in mun bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, sai zama mun bauta ma Allah Maɗaukakin sarki da wato abin da ya umurce mu da shi. Kuma wannan shi ne zai ƙara mana imani, ya ƙara mana wato koma zuwa ga bautan Allah Maɗaukakin sarki. Da wannan muka zo ƙarshen wannan shiri, insha Allahu sai shiri na gaba. Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Don jin tsoron kar ya ci abinci tare da kai, mana kar ya zo ya musharaka cikin wato cikin abin da kake da shi. Bukatan ka shi yake gudanar da rayuwanka, shi yake arzurta ka. Dukkan wani ni'ima da ka samu a cikin wannan rayuwar duk Allah shi ya asalul iman, asalin imani. Asalin imani abubuwa ne da suka haɗu daga wata ni'ima ko wata falala ta ruwan sama zuwa ga wani wanda ba Allah ba. In mutum ya ɗauka cewa wannan tauraron ne